Komai mai yiwuwa ne a siyasa. Komai mai yiwuwa ne, amma muna ganin in dai yadda ake kai yanzu aka cigaba tafiya a haka, ina ganin cewa ba wai al'amarin kada mu kalli wai mulkin kawai shine abin kallo ba. Ni matsalar da nake fuskanta da ƙasar nan ma shine cewa wai a ce har yanzu wanda suka yi takara tun 90s, wasu ma tun 80s, har yanzu yau suke takara da ƙasar nan.
Manyan mukamai kenan ko wani mukami?
Manyan mukamai, manyan mukamai. Yawa, ai ƙananan mukaman za ka ga cewa masu yin takarar mafi akasari wanda suke ci kuma yaran su a can manyan ne. So ba wai shirin gyara aka zo da shi ba, kawai abu saboda wane ya ce in yi shi yasa nake yi. Amma mu dawo kan maganar ka, in suna da niyyar cewa za su yi, suna son su kwaci mulki da gasken gaske, shine cewa dole sai sun haɗa kai, dole sai sun haɗa kai. To kuma da ake tafiyan nan kuma ka san cewa zai wahala su iya haɗa kan kuma tsakanin Allah zai yi wahala su iya haɗa kan. Sai dai mi ko da a ce ga misali in suka haɗa kan ko ba su haɗa kan ba, in suka aka fito aka yi fitar ɗango ga misali, ko da a ce duka ba su samu shugabancin ƙasa ba, su jam'iyyun adawa kenan, ya zama cewa an rage kaifin siyasar irin ubangida da kuma ta gwamnati. A ce gwamnati tana son ka shi kenan kawai ka zama. Ya zama cewa za a samu gwamnoni na ɓangaren adawa, a samu 'yan majalisar tarayya da dattawa da sauransu, ya zama cewa an samu da yawa kaso mafi girma daga ɓangarorin adawa. Ina ganin wannan zai taimaka sosai wurin gyara siyasar. Kuma sannan aka zo, musamman in aka zo maganar kamar ga misali al'amari na shugabancin majalisa, kaga abin da ya faru tun daga 2019 zuwa yau, ana ta ƙoƙarin cewa sai wanda ake so, wanda shugaban ƙasa ɓangaren zartarwa ke so ya zama shugaban majalisa shi ke zama. Kuma wannan abin ya rage kaifin adawa sosan gaske, sai da cewa ma yau gwamnati duk abin da ta ga dama tana ganin cewa ba samu tokabo ba, samu wani jajircewa ba ko togaciya daga wasu jam'iyyu na adawa ba. To haka wannan ya fitina lalata siyasa. To abin da kuma ƙarin bayan da nake son yi, to watakan abin zai iya yiwuwa an san haɗa kansu kenan. Wato ko su haɗa kansu ko ba su haɗa kansu ba, kuma abin da muke so shine cewa dai a samu kaso mafi tsoka daga ɓangaren adawa. Yau.